Talakawa. Za a ɗauko sarki a ta ɗora mashi tambaya, za a ɗauko mai kuɗi a ta lissafa in canjin da ya bari. Sai a kowa ya shiga aljanna, sannan su wannan mutanen da ƙarshe a sasa aljanna. Ko da 'yan aljanna ne, a ce ta ina kuka samo shi, ta ina kuka abu. Amma mai alƙur'ani za a tada shi a ce ikra, karanta, wartaqi, hau mai karatu, daga darajarka tana sama. Sai a ce matsayinka a larin lahira gwalgwadon ayar da ka tsaya ka hardace. Dole mutane su kuɗaita aka hardace surori. In ka hardace duka manzila can kana tare wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima. To wa'annan mutane uku gobe lahira an ka hau sahunsu, to ka shiga cikin ‘yan reta malam, sai da kai haƙuri. Ko suna aikata alheri, Allah sai ya musu tambaya, waqifuhum innahum mas'ulun. Akwai amanar da aka ba su a nan duniya, sai an ɓata musu lokaci akan. To ga hanya ta tsira shine Qur'ani. Akwai wani mutum daga cikin qurra, yana yawan karatun annabi, karatun Qur'ani. Yayi mafarkin annabi ya mishi karatu cikin baki. Tun daga wannan lokaci ya bar siyan turare. Daga ya buɗe bakin shi sai ya cika wurin da kamshi. Aka ce mishi in za ka yi karatu ne kake sa turare? Ya ce a'a, ya ce mafarkin annabi yayi. Yawan karatun Qur'ani yana sa ka yi mafarkin annabi, ya gyara maka zuciya. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran maza kabira wa anna allazina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum azaban alima. Kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi bayna yadayhi ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Malam, bakka da malami mai koya maka alkur'ani, kai mai sallah bakka da malami, baka da ustaz, kuma a garin ga Agadas babu inda kake zuwa koyi alkur'ani, kuma kana so gobe kiyama Allah saka cikin sahun masu tsira. Ka sake hanyar tsira malam, ka sake ta. Sai zaman titi, zaman ɓata lokaci, zaman asara, asarar lokaci. Ɗan adam yana cutar kanshi, yana zaluntar kanshi da barin abin da Allah ya sa shi, ya kama abin da yake Allah zai mishi. Arziki Allah ne zai maka, abinci Allah ne zai baka, sutura Allah ne zai maka, amma neman aljanna kai ne zaka nema, ba Allah zai ɗauke ta bai baka ita haka. Allah ya mana garantin abincinmu, ma uridu minhum maza min rizqin wa ma uridu maza an yut'imun, inna Allaha wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. An maka garantin rayuwa, amma sai kake nema ma kanka abin da yake an maka garantin shi, sai ka je ka bar abin da kai ne zaka nema ma kanka. Billahi laz, wanda yayi alqur'ani ranar tashin kiyama ana tashi kowa zai watse, kowa zai watse. Wanda yake da alqur'ani yayi mu'amala da shi a nan duniya, Qur'ani zai zo wurin shi ya ce kowa abokin shi ya bi abokin shi, ni kai ne nawa, kai ne nawa. Qur'ani zai cece ka. To amma ina kakkai karatu inda ake yi ma ka iske ana yi, ka zo ka zamna. Inna lillahi mala'ika yaltimisuna ahla zikir. Allah yana da mala'iku da kansu wanda suke nema ina ne ake karatun Qur'ani. In suka ga wasu ce halummu ila hajatikum, ku zo ga abin da kuke nema. Ta yaya Allah ya fifita ya fifi ɗan adam ya yi mala'ika. Ɗan adam Darajar shi tahi mala'ika. Ta yaya? Bil ilm. Allah ya fifita ɗan Adam da mi? Mu muke karatu, mala'iku su saurare mu, su ba su iya karantawa. Mu karanta su ji, su ƙaru da mu, amma su ba su karantawa. Da ka
في حديث عائشة: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به.
Haza huwa. Ɗan Adam shi yake karantawa, mala'iku su saurara. Shi Allah ya ce, fa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Law anzalna hadha alquran ala jabal ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum maza yatafakkarun. Lakin masu tunanin kaɗan ne. Nawa? Tsaron shago, kallon balo, wallahi gobe kiyama dukkan wannan lokutan da muke ɓatawa, na rantsi da Allah, zamanka da kai ka ba da 40 ka tai kallon balo, Allah bai turo ka ba ka tai ka kalli balo, kai ga ka jahili baka hardace Qur'ani ba, ka tai kana kallon balo, wallahi Allah sai ya tambaye ka. In baka ɗauki wani kaso na Alƙur'ani ba da yawa, wallahi kai ci ne ba libéré. Har yanzu Allah bai baka inci ba. Masu inci su ne wanda suka karanci Qur'ani. Maza Allah yake cewa la tazula qadama abdin inda rabbi hatta yus'al an arba. Gobe kiyama sarki wane ne, kowa da kowa baya hucewa sai an mishi tambaya akan abu huɗu. Wa an umrihi fima afna, hurhura da ta huto, ya hudo maka ita. Ha, wani tun da aka haihe shi yana bakin kasuwa har sai da ya fara hurhura, ko ba haka ba ne? To wannan furfurar sai Allah ya tambaye ka. Ba su hurhura su yi haƙuri ba da su nike ba. Wannan furfurar da ta huto sai Allah ya tambaye ka wurin mi ta huto. Shekarunka da yawa wannan da kai ka daɗe a duniya, mi kai ka yi shekara 60, 70, baka da izihi 10 mai kyau a cikin kanka. To kai yanzu har ka riƙa tunanin wani abu ma, kai ba abin zargi ne ba, kai ba ɗan kaso ba ne ba, za ka ji hankalinka yana kwance. Izihi 10 ma baka da, biyar ma mai kyau baka da shi, wani biyun ma bai da shi, shekaru sun hi 100. Aya aya ma kake ɗauka a rayuwarka, aya aya guda guda ma kake ɗauka, ya kan ƙare? ‘Yan uwa musulmi, ma kan mu tunani mu gani, ni nazari mu gani. Roma, neman duniya, sai ka tai France karatu, ka tai ina ne karatu, ka tai daji hidimar duniya, amma littafin Allah baka da hizib guda mai kyau. To kai cikin masoyan Allah kake ko masoyan duniya kake? Sai ka tambaye kanka. Za a tambaye ka shekarunka, za a tambaye ka shekarunka, ya kai mi kai da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mutumin da yayi alheri shine wanda yayi shekaru masu yawa, aikin shi kuma yayi kyau. Daga cikin ayyuka masu kyau ya hardace Alqur'ani mai girma. Sharrun nas, mutumin da yayi kowa sharri, wanda yayi shekaru da yawa, wa sa'a amalu, aikin shi kuma mai muni ne, bai karatu ba, bai komi ba. Falasa ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai da mutuwa ta zo. Kana ta neman duniya. Wanda ya bi Qur'ani, Allah zai bashi duniya kuma ya bashi lahira. Samun duniya ba dole ba ne ba sai ka tara dukiya. Nutsuwa da kwanciyar hankali ma kadai ya ishe ka. Aka ce maka masu dukiya kwanciyar hankali gare su, aka ce maka masu dukiya nutsuwa gare su, aka ce maka more ma rayuwa suke yi. Wallahi wani in zai buɗe maka zuciyar shi sai ka kyamaci dukiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mace tana da ciki, Sai ta yi addu'a da ta ga wani mutum da dukiya da yawa, sai ta ce, ya Allah, Allah ka sa ɗana in na haife shi ya zama kamar wancan mai dukiyar. Ɗan yana cikin ciki ya ce Allah kiyaye. Billahi ya ce Allah kiyaye. Da ta yi gaba sai ta ga wani bawan Allah, ta ce Allah ina roƙonka in ɗana na haife shi kai zama kamar wancan. Sai ce ba amin ba, Allah sa in zama kamar shi. Maza Allah ya ce mata wancan da kike gani rayuwar shi tana birge ki, yana daga cikin mutumin da Allah ya tsana a duniya cikin bayan shi. Wanga da kika rena shi ne wanda Allah Ubangiji yake so. Mu kuma mine ne? Hasken duniya muke so. Kaga kai ba kai karatu ba, ba ka ɗauki ɗan makwabta ba ya yi karatu dai, ko ba haka ba ne? Kai wani yaran shi a makaranta ma bai iya biyan su, kuma wallahi akwai su masu shaguna da yawa ba su iya biyan kuɗin makaranta, an suka zo sai an yi haɗa da su. Ba gori ba ne, don ku sa abin da yake kan. Wallahi wani yana iya zuba ma yaran shi kuɗin shekara 10, bai iya, bai iya. Amma da zarar ya ga wata fitattar budurwa ta zo, karkarwa yake. Wanda ya kawo mishi albishir masu ya ce shika 10 ce wannan kashin goro. Mun mai da rayuwar mu wasa, mun mai da rayuwar mu shirme, mun ɗauki tafarki na Yahudawa, mun ɗauki tafarki na Nasaru. Ga alheri Allah ya kawo mana, amma na alherin da yawa ba su amfanuwa da shi. To mi za mu ce ma Allah? In aka tada mu, mi za mu ce ma Allah? Shi yasa sai ka ga mutum 100 ya mutu a wanga zamani, 100, 100. Wallahi da kyal ka samu wanda zaka je na yana kalmar shahada zai rasu. Duka ma cuwa-cuwa ta yi wa cikin. Da kyal a samu biyu ko uku wanda zaka ji mutum ya ce la. Su kuma mutanen da ba wuya ne ka ji mutum ya yi shahada ya ce la ilaha illallah kuma ya rasu, ko mutum yana sujada ya faɗi.